Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, kuma ga mu a wannan fada mai albarka, fadar Sarkin Azare, wanda idan kuka duba dukkan wani ɗa da yake cikin wannan gari namu mai albarka na Azare, wannan fuskar ba baƙon fuska ba ne ba, domin sarkinmu ne mai albarka. Ranka daɗe, a daidai wannan lokaci kafan sadarwa na Sabiya 15 Online News sun zo maka barka da sallah da kuma jin wasu mahimman kalmomi masu amfani daga bakin ku iyayen ƙasa. A ‘yan uwa, kamar yadda kuke kallo, muna tare da Sarkin Azare, Injiniya Muhammad Galadima Magaji, kuma lallai ranka daɗe yana ɗaya daga cikin wanda yake bamu dama mu 'yan midiya, domin ayyukansa da yawa da yake da shi yakan kashe domin ya bamu lokaci. Ranka daɗe, muna godiya. Ranka daɗe, ga mun zo maka barka da sallah. Wani saƙo ranka daɗe za a isarwa mutanenka, talakawanka na cikin garin Azare da kake mulka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi samiul alim. Babban saƙon da zan isar wa mutane na farko shine godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci na ƙarshen watan Ramadan. Muka yi shi lafiya, muka gama lafiya, kuma Allah ya sa muka yi sallah lafiya, aka hau lafiya, aka sauka lafiya.
So, ranka daɗe, abu na biyu, duba da ƙuncin rayuwa da ake ciki a wannan yankin namu, ko kuma mu ce gaba ɗaya ƙasa, ranka daɗe, wane kira za a yi wa al'umma domin su dinga taimakekeniya wa juna, duba da idan wasu suka zo aka ce kamar taimakekeniya, sai su duba kamar wane mai kuɗi ko wani babban mutum ko mai kuɗi dole shine zai yi taimako? Me za a ce a game da wannan, ranka daɗe?
To, shi sha'ani da na rayuwa da muka samu kanmu a ciki yanzu abu ne wanda trend ɗin ba wai na ƙasan nan kawai ba, kusan a duniya ne. To amma mu ɗin ya yi mana tsanani saboda dama jama'ar mu ba wani arziki ne mai yawa a hannunmu ba, sannan kuma ba mu shirya wa lamarin ba. Kuma ya zamana cewa matakan da suka taho gaba ɗaya, ita gwamnati tana ƙoƙarinta, amma duk da haka iya abin da za ta iya yi kenan. Sauran a rayuwa sai mu ɗauka da dangana da haƙuri kamar yadda Allah ya ɗora mana, mai ta addu'a har Allah ya kawo mana ƙarshensa. Amma ita rayuwa za ta kasance mai sauƙi idan muka rungumi al'adar taimakawa juna. Taimakawa junan nan ba wai dole sai mai kuɗi ne zai kawo dukiya ya zuba don ya ba wa mutane su amfana ba. A'a, kai talaka da maƙwabcinka, in Allah ya sa kai kana da shi, ka taimaka masa. Da haka za a yi ta ƙoƙari har a haye gacin. A yi ta addu'a kuma Allah ya kawo mana sauƙin a rayuwar.
Masha Allah. Allah ya saka da alheri. Ranka daɗe, abu na gaba shine wane kira za a yi wa iyaye, especially a cikin wannan gari namu, duba da gurɓacewar tarbiyya, alƙaluman yana ƙara yawa, kuma dama kamar abin yana farowa daga sakacin iyaye ne, ranka daɗe. Wane irin kira za a yi a game da wannan matsala?
To, shi a wannan lamari an ce idan dambu yayi yawa baya jin mai. In na tuna lokacin muna ƙanana, sha'anin ilimi abu ne mai sauƙi. An tura mu makaranta, muna murna za mu tafi makarantar. Dangantaka tsakaninmu da malamai abin shiƙawa. Kowace ƙarshen sati kana murna ka je ka gaida malaminka, headmaster ne ko class master ka. In ka je ka, shi kuma gwargwadon abin da Allah ya hore masa zai baka kwabo, zai baka taro, makamancin abin nan. Dangantakar tana da kyau. Yaro ba shi da lafiya, malami zai biyo sawu har zuwa gida ya ji me yasa bai je makaranta ba. Zai yi play role. To yanzu duk abubuwan sun birkice a saboda Allah. In ka je makarantar, batun koyarwa, malaman iliminsu na koyarwan ba cikakke ba ne akan yadda za su samu capacity koyarwa yaran. Malami zai shigo aji, ka gan shi suturarsa ma bai yi ta yanda za ta burge yara ba. Abubuwan da zai rinƙa yi a aji daban. Daga nan yaran ma za su fara lura da wasu abubuwa. In suka dawo gida, iyaye da mu iyayenmu suna zaune a gida suna jiran mu. Mun tafi makaranta, kafin mu dawo suna ƙoƙarin su shirya mana in mun dawo wane kalaci za mu samu. To amma na yanzu mafi yawa su kansu matan sun yi karatun boko, kowa tunani take ta yi aiki. Kuma in kika tafi aiki, yaran nan za ki bar su ne su dawo babu ke a gida, ba ki shirya karɓan su ba. To tun daga nan tarbiyya take zama a shaƙuwa tsakanin iyaye da yara yake raguwa. Don haka yaro ba shi da zaɓi sai dai ya tafi waje don ya wasa da sauran abokanansa. Sauran abokanan nan, daga nan tarbiyyar za ta fara gurɓacewa. Su a gidansu ba yi musu tarbiyya ba, a nan shi iyayensa ba su zauna sun ba shi full time na lura da shi ba, ya tafi ya da ba ita ce ta dace da shi ba.
Ranka daɗe, abu na biyu shine ga matsalar tsaro ma da ta wannan yanki namu na garin Azare, wanda abin da duk da ku iyayen ƙasa kuna ta ƙoƙari. A nan a matsalar tsaron nan kan wani hanyoyi al'ummomi za su tashi, ba duba ba iya hukuma ba, domin su kare kansu daga wannan ayyukan ta'addanci da yake hauhawa?
To alhamdulillah, sha'anin ta'addanci za ka kasafta shi kashi da yawa. A mafi girmansa shine wanda yake faruwa a ɓangarorin Najeriya kamar arewa maso gabas da arewa maso yamma. Yanda za ka ji gungun 'yan ta'adda sun shigo gari ba gaira ba dalili, sun kashe mutane, sun ɗebi jama'a, sun tafi da su jeji da sunan ana neman kuɗi. Mu a nan, duk da dai an yi sandwiching ɗinmu geographically tsakanin waɗannan sections ɗin, amma relatively Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma wannan zaman lafiya ba tun yanzu ya fara ba, shekaru aru-aru, saboda aikin manyanmu da suka yi, addu'a da sauransu, da matakai na tsari na tsaro da tsarin mulki da suke yi, ya jawo mana a rangwame a waɗannan abubuwan. Amma duk da haka ba za mu ce mun tsira ba, tunda duk wanda ya taso daga wuraren da suke da waɗannan matsalolin, za ka ga niyyarsa ya zo gurin da babu matsala ne. Azare takan zama target a irin waɗannan abubuwan. Ɗan ta'adda zai iya guduwa daga wani wuri ya zo Azare ya ɓuya, ba dole ne an san ya zo ba. To amma Allah da ikonsa, a system ɗin da muke da shi a ƙasa na tsaro yana iya ƙoƙarinsa ya binciko mutanen da aka san bara gurbi ne, a yi maganinsu. Kuma da yardan Ubangiji, yawanci 'yan ta'adda ma wanda suka amsa 'yan ta'adda ne, in suka zo nan Allah yakan zuba ruwan sanyi a cikin lamarinsu, muna zama da su lafiya.
To Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ranka daɗe, a daidai ɗan bincikenmu da muka yi na research da muka ɗan yi, mun duba alƙaluma na out of school children ya yi yawa, duba da ya hauhawa, duba da ko ƙuncin rayuwa ne ko dai wani makamancin haka. Shin ranka daɗe, ya za a magance wannan a yawan rashin zuwan yara makaranta da ya addabi wannan yanki namu?
To rashin zuwan yara makaranta kamar is a multidimensional issue. In ka duba makarantun, ni na tuna lokacin da muke primary school mu 36 ne a aji. Kuma muka shiga daga aji ɗaya har muka gama aji a bakwai, mu lokacin aji bakwai ake yi. Har muka gama aji bakwai, mu wannan 36 ne zuwa 40, akan yi fluctuating don ana samun wasu wanda aka wa transfer daga wasu wurare su zo mana. To amma yanzu in ka duba rayuwar primary school, yaran in ka shiga ajin, abun mamaki ne ma ka ce malami ɗaya iya controlling ɗinsu. Mafi yawansu mu da kowa yana da bencinsa a sake na zama da tebur na rubutu. To amma yanzu mafi yawa za ka je ka same su a ƙasa suke zaune.
Saboda yaran sun yi yawa. Duk wani abu da aka ƙiyasta na cewa shine abin da zai accommodating ɗin namban yaran, yaran sun wuce haka. Gwamnati tana iya ƙoƙarinta. To amma akwai buƙatar ta ƙara himma a wayannan abubuwan. In ka zo maganar dalilin da ya sa yara sukan zama drop out a makaranta, an zo jarabawa, yaron dama bai shirya ba. Su malaman da suke koya masa, akasari in ka je ka duba, za ka iya cewa they are not qualified.
Ma'ana ranka daɗe, ba su cancanta ba kenan.
Eh, a irin wannan matakan ne, in ka tuna, aka yi ta daga da Malam Nasiru El-Rufa'i A Kaduna, akan yana so ya ba da malamai wanda za su iya jagoranci a yaran su kai su ga cin jarabawa.
a Kaduna.
To an ɗan tada ƙura dai, amma dai a ƙarshe mai yiwuwa yanzu mutanen Kaduna sun ga bambanci. To a nan ba za mu kira a yi makamancin haka ba, amma akwai buƙatan periodically ko lokaci zuwa lokaci malaman a rinƙa tura su suna yin wani abin nan course don saboda a yi updating ɗinsu a tsarin ilimi.
Amma ranka daɗe, kamun na katse ka. Ranka daɗe, kamar akwai zarge-zargen da ake cewa, duba da kamar zargi za mu ɗauka, akan ce ai malaman da suke public school ɗin, 90% su ne a private school, sukan ƙoƙari kuma su ɗin masu yi public school sukan ƙoƙari su ga sun koyarwarsu very good a private school, amma kuma a public school ɗin sukan zama very poor, lesson plan da sauran abubuwa ba za su
To ai private school idan ba za ka yi performing ba, za su fitar ka ne. Proprietor ɗin zai ga cewa in dai ba za ka iya yi ba, kawai zai fitar ka, saboda iyayen da suka sa 'ya'yansu a private school suna bibiyar me suke yi.
So kenan za ka nan a gaban kuma supervision na education ɗin namu da system ɗin da muke ciki.
Akwai matsalar iyaye babba. Kuma wani ya taso ne ga duk abin da ka saye shi da tsada, za ka riƙe shi da tsada. Amma idan ya tafi, na san lokacin da mu muka yi karatu kusan komi kyauta ake yi. To amma kuma malaman sun sa mana a himmar a yi karatu. A lokacin malaman da suka koya min a primary school sun tafi university ne. Ɗan wannan break ɗin da ake yi na sun gama HSC za su tafi jami'a, sai su dawo su koyar mana a primary school. A lokacin ne irin malamai kamar su Malam Garba Gadi, Allah ya ji rai, a sa Abdul Muhi, a Dr.
Amin, amin.
Abdulwahab, Allah ya ji rai, a su suka koyar mana.
Ranka daɗe, kenan su ma sun yi malinta kenan?
Sun yi malinta, sun yi malinta, sun koyar mana. Akwai long vocation da suke zuwa kafin su shiga real degree program. Zai kai wajen wata 9, sai su zo su ɗauki koyarwa. Suka koyar mana kuma mun amfana ƙwarai da gaske. Kafin su zo, malamanmu su Malam Rabiu, Allah ya ji rai, Malama Ya Gana, duk wanda ya yi makaranta daga Central Primary School ya fara, yana da ribar koyarwar Malama Ya Gana. Allah ya ji rai.
So ranka daɗe, a daidai wannan gaɓar, kusan abu na kusa na ƙarshe, wane kira za a yi wa matasa duba da dogaro, ayyukan dogaro da kai? Da yawa wasu matasan mu idan suka gama digiri ko kuma suka yi wani NCE ko wani certificate, sukan tsayawa su jira wai offer daga federal government ko wani aiki. Wane kira za a yi wa matasan mu duba da ku iyayen ƙasa masu albarka, wataƙila idan kuka yi albarkacin wannan kafa ta sadarwa, ku highlighting mana wasu abubuwa domin ya tallafi matasan mu akan wannan abu?
To wannan har yanzu kuma duk ya taso daga tsarin curriculum na makarantunmu. Da a makarantu tun kana primary school ake instilling ɗin technical knowledge a kanka, a koya muku wasu sana'a. To amma yanzu ya zamana babu. A rashin wannan shi yasa yaran suka sakankance. Zaka ga yaro yanzu zai girma shekara wajen 16 har ya haura 20. Amma baka yi sa'a ba, wani Yana zaune a gida bai san da zai nemi taro da kobo ya taimaki kansa ba. Wani ma a wa'annan shekarun idan mamansa ba ta gida sai zai zauna ko abinci ba zai ci ba, sai dai ya ina haka. To kaga saɓanin a matasa da suke wasu wurare, yanzu ka je ka kamar Kano, ko da yake rayuwar Kano da tamu daban ne. Kowane yaro zaka ga akwai sana'a da yake so ya je yi. Duk da dai rahotanni da ake bayarwa a Kano shaye-shaye yayi yawa da sauransu, amma yaran suna da himmar su nemi na kansu. Don baka nema ba ma kai zaka zama koma baya.
Ranka daɗe, wai kama akwai zargin da mutane suke cewa akwai sana'ar da ma 'yan Azare wai ba tasu ba ne ba.
A'a, shi sana'ar da 'yan Azare ba tasu ba, yanzu zaka nuna min ɗan Azare mai sayar da lemu? Saboda Allah fa.
Gaskiya ne.
In ka ga mai tura lemu yana sayarwa a wheelbarrow, ka bincike shi zaka samu ba ɗan Azare ba ne. 'Yan Azare generally muna son sana'a wanda za ta kawo kuɗi da wuri. Eh, in kuma ba haka ba, kana zaune a gida wani yayanka ya rinƙa ɗaukan nauyin duk abubuwan da za ka yi. Eh.
To wane jan hankali ranka daɗe za a yi wa 'yan uwa matasan mu akan wannan abu?
Dole su tashi su canja tunaninsu, su nemi na kansu. Sana'o'i suna nan da yawa. Wata sana'ar ma za ka ganta kamar ba sana'a ba ce, amma daga lokacin da ka fara ta ka kai ta kasuwa, shikenan sai ga mutane kuma suna shiƙawa. Sai dai kuma matsalar mu a nan babba ita ce, ko da mota ce, in ka siyo mota kana ka fara ranin ka je ka dawo, gobe sai ka ga wani ya zo ya ce shi ma ai ya ga kana samu, sai ya jefa tasa. A ƙarshe sai ku zo ku yi cokin kasuwar, babu fasinja, motoci sun yi yawa.
Na'am. Ranka daɗe, muna maka barka da sallah. Sannan ranka daɗe, a ƙarshe shine duba da mun ɗan samu wani kafe mun yi tallan wannan interview ko ya samu shi, sai muka samu comment daga mutane da inbox na cewa akwai abin da yake damun especially mutanen wannan gari na Azare. Inda muka ɗan samu rahoto shine na yawan yawo da abun hawa, an cire mofila da sauransu, kamar ana ɗan samun yawan hatsarurruka. Aka ce mu ɗan miƙa koke a wannan fada mai albarka.
To, wannan shi ma abu ne mai dogon tarihi. Ba na mantawa a nan unguwarmu shekaru wajen 15 da suka wuce, na sa a nan ƙofar gidana aka yi kabarin dinka.
Ranka daɗe, ai ba mu san wannan.
To, bamp.
Okay.
Eh. Yaran in sun zo da gudu sai tsallaka suka ji ba daɗi. A ciki wani ma bayan zagina da ya har cewa ya wai shi Galadiman nan yaushe ya zo unguwan nan ne da har zai matsa mana.
Inna lillahi.
Eh, sai da wani baffansa ya kira shi ya gaya masa tarihin yanda na zo unguwan nan daga mahaifina. Eh, tukunna jikinsa ya sanyi. To yaran Azare suna jin daɗin wannan rayuwar ta a hau babur, musamman yara masu shaye-shaye. A cire mafula ana ta gudu, musamman ma ranar da aka ce an yi wani babban abu ko an faɗi sakamakon zaɓe ko wani abu, rannan mutane ba su yi bacci ba.
Kamar a sallan nan ma abin da ke faruwa ke.
Eh. To shi na sallah yawanci zaka ga maganar dawaki ne, kuma wannan abu ɗaya ne na shekara.
Eh, kamar shi ma a daidai wannan lokacin an ɗan samu accident da yawa, duk dai masu mashin irin jincan ɗin nan ne, su ne da yanzu suke.
Duk ba za ka yi mamaki ba. Ka san a Azare akwai lokacin da mai mashin zai yi shaye-shayensa ya tayi daga Matsango, ya ɗaure mashin ɗin har gasa ake yi, ya zo ya tsallake Sardauna Road, ya tsallake a gidan Alƙali Musa, ya zo mahaɗar police station, ya tsallake ya wuce har ya je tashar Gaɗau. In ya je lafiya ya ci gasa. Akwai lokacin da aka yi wannan yayin. Kaga to amma yayi ne mai wucewa, yanzu ba za su yi ba ai.
To Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Ranka daɗe, muna maka barka da sallah. Sannan gauran ka daɗe yana da wani saƙo, gaisuwan barka da sallah da zai isar duba da sallah ta kusa wucewa.
To, na ƙara godiya ga wannan Talabijin da suka zo muka yi hira da su. Ina miƙa godiyata ga mai martaba Sarkin Katagum, yanda Allah ya bashi hikimar da yake bi da abubuwa na mulki. Ina miƙa godiyata ga His Excellency Gwamna Abdulkadir Bala Muhammad, Ƙauran Bauchi, Jagaban Katagum, da abubuwan da gwamnatinsa take yi na ci gaba, kuma da fatan za a ƙara himma wajen bunƙasa ilimi da buɗewa matasanmu hanyoyin da za su samu rayuwa. Alhamdulillah.
Ranka daɗe, mun yi tuya mun manta da albasa.
To.
Abin da muka manta shine, ranka daɗe, muna neman afuwa, ko za mu samu tarihin ka na koda na minti 1 ne, duba da wadda suke kallo, mu wallafa wannan tarihin, duba akwai suna da ya fito daga da muka gani a jikin suna. So ranka daɗe, ko za mu ɗan samu takaitaccen tarihin ka, duba da mu wallafa daidai wannan wajen, mutanen yankin ka na Azare su ƙara sanin waye kai.
To, tarihi na shine, na farko mahaifina Sarki Malam Abdulkadir na tara, Sarkin Katagum na tara ne. A kusan ni ne autansa a 'ya'ya da aka haifa. An haife ni a Katagum a 5 ga watan Maris 1956. A bayan rasuwarsa mun dawo Azare. Na fara zama a wurin gyatumata da kakata. A ƙarshe wana Sarkin Dawaki Alhassan ya ɗauke ni, na zo ya zama shine guardian ɗina da hannun marigayi Alhaji Ma'azu, Ambassador Alhaji Ma'azu. To na zo a nan ne primary school, na je Potiskum na secondary school 1970 to 1975. Daga nan na tafi na fara aiki a Maiduguri a mazaunin revenue officer. Sai kuma na sake samun aiki daga hukumar raya tafkin Chadi, Chad Basin Development Authority. Suka tura ni karatu, na yi karatu a Federal Soil and Water Conservation Engineering School a Jos. Da tana Goron Dutse, amma yanzu an mayar ta Kuru. Daga nan bayan na gama na koma fili, sai in sake komawa Kaduna Polytechnic. Na karanta irrigation engineering up to higher national diploma level. Na yi ayyuka da dama, kuma na sake koma Abubakar Tafawa a University of Bauchi na postgraduate studies. Na yi aiki a Chad Basin Development Authority daga 1976 zuwa a 1995. Daga nan na koma Bauchi State ADP on secondment, shi ma ne wajen shekara 7. Daga nan na koma wani ƙungiya da a Directorate na International Development na Ingila suka yi funding wani sha'ani na raya ci gaba a Haɗejan Nguru Wetlands. Na shekara 3. Daga nan na tafi wata ƙungiya, Haɗeja Jama'are Komadugu Yobe Basin Trust Fund, wanda headquarters take Damaturu. Muka yi aiki na shekara 7. Daga nan na koma wani project da ake kira Transforming Irrigation Management in Nigeria Project a ƙarƙashin Federal Ministry of Water Resources. Na kasance musu ni ne irrigation component manager. Shi aikin da muke yi shine an ware wa'yansu a manya-manyan irrigation schemes wajen guda biyar. To, Mun gyara su, mun yi upgrading ɗinsu, yanzu suna aiki kamar sabi. Har yanzu muna wannan aikin. Project ne wanda World Bank take funding, kuma ba ita World Bank ɗin ba, federal government through Federal Ministry of Water Resources suna jin daɗin ayyukan da muka yi. Don ya kasance shine project ɗaya wanda World Bank suke funding, amma aka yi ta ba mu multiple extensions. Is abnormal. The performance na project ɗin shi yasa. So yanzu dai muna nan muna ƙoƙarin kammalawa.
Ranka daɗe, a abu na a yi haƙuri dai, ba mu ji a ciki, ban ji maganar iyali ba, ranka daɗe, iyalai numbers su.
Iyalai, na yi aure a 1980. Yanzu ina da mata biyu da 'ya'ya 12, sannan ina da jikanu sun kai wajen 18.
Allah ƙara rayuwa.